أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa Allah ya kaddari saduwanmu a wannan safiya na 29 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da rayuwa da kasancewanmu da ikon Allah ga mu dai Ramadan yana mana ban kwana. Imma mai sallah gobe, imma jibi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Allah ya sa muna da rabon ganin wannan rana na sallah kuma da ganin azumi masu zuwa nan gaba da ikon Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana abin da muka yi da wanda muke yi, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa muna cikin yantattu bai da alƙawarin yantarwa cikin wannan wata, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya tabbatar da zukatanmu a bisa imani na musulunci, ya kashe mu akan imani na musulunci. Allah Ubangiji ya sada mu da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau darasin da za mu yi na ƙarshe a wannan wata na Ramadan, za mu yi darasi ne akan mahimmancin lokaci. Mahimmancin lokaci. So tarin yawa idan muka zauna muka duba za mu fahimci cewa yana da cikin abin da muke zubarwa a rayuwa. Muna ganin kamar muna da lokaci, a duk lokacin da muka tashi yin abu ba ma kawo mutuwa farko, ba ma kawo larura farko, ba ma bin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu ribaci abubuwa biyar kafin biyar ɗin nan su zo. Ba ma wannan tunanin. Duk lokacin da ɗan adam ya tashi, mun san ɗan adam da gaggawa. Allah ya ce inna linsana kana ajula, ɗan adam yana da gaggawa. Abin da muka sani shine kawai idan muka wayi gari sai ki tana cewa in gaya miki ai bikin wacce sati mai zuwa, amma ba kuma biki tanadin bikin waccan a kabari ba. Misali, ke ai bikinki shine ba abin da kika tanadar wa rayuwarki da zaki samu riba a gaban Allah, yadda zaki kwanta a kabari, yadda zaki tashi, wannan shine. Sa'an nan lokaci, in an ce lokaci idan ya zo baya ƙara dawowa. Duk second ɗin rayuwa da kike, duk bugun zuciyar da kike yake a rayuwa, Allah ya ƙirga miki bugun zuciya nawa zaki, Allah ya ƙirga miki numfashi nawa zaki, me zaki kalla, me zaki ci, dukkan Allah subhanahu wataala sai ya ƙirga. Baccin da zaki sai da Allah ya ƙirga shi, maganan da zaki sai da Allah ya ƙirga shi, duk abin da zaki da abincin da zaki da dukkan sai da Allah ya ƙirga shi. Wannan ya nuna miki komai a gididda yake, zai zo kuma zai wuce. Amma ɗan adam Allah ya riga ya halicce shi a wani irin rayuwa, wani irin rayuwa da shi ne duk lokacin da muke gani kamar in ya wuce za mu sake amending, mu sake dawowa da shi, mu ce za mu sake gyara, wallahi baya dawowa. Wata rana akwai wani bawan Allah ya taɓa yin wani mafarki, ya yi azumin nafila sai ya yi mafarki. Da ya mafarki ya wani zaki yana bin shi, zakin yana ta bibiyan shi da gudu, bin shi yake, bin shi yake, bin shi yake. Idan ya shiga nan ya bi shi, in ya shiga nan ya bi shi, in ya shiga nan ya bi shi, gudu yake yana bin shi. Har Allah ya sa ya yi gudu, ya yi gudu, ya samu wata bishiya sai ya hau. Yana hawan bishiyan irin da nishi, hawan fanfalaki da tsoro, ya hau ko sai ga zakin ya kwanta a gindin bishiyan yana jiran shi. Ya sake duba ƙasa sai ga wata mesa, wata ƙatuwar mesa ta fasa kai ita ma a gindin bishiyan. Kawai sai ya ji kaman reshen yana yi kaman zai karye, sai ya duba ya ga ƙarfin reshen, sai ya ga ɓera fari da fari da baƙi kuma suna cinye reshen. Ya ɗaga ido yana ƙoƙarin ya canza wani mai ƙarfi a itacen saboda kar ya karye ya faɗi. Sai ya ga zuma ya yi ruwa, ya yi ruwa, kawai sai ya sake baki. Zuman kawai sai ya ɗebe shi, wannan daɗin zuman sai ya ɗebe shi, sai ya sake baki wa Sai kawai sai ya ji ita wannan reshen da yake kawai zai karye, pap, zai faɗi a ƙasa. Kun san irin wannan da tsoro ya farka mafarkin. Yana farkawa daga mafarki, abin ya dame shi, sai fara neman malamai masu fassarar mafarki. Ya je da ikon Allah, wancan yarinya gyara mata zama da Allah. Ya tashi, tashin da zai iya je neman masu fassarar mafarki, shikenan sai aka ce mishi wannan mafarkin da wannan zakin da yake bin shi shine mala'ikan mutuwa da yake bin mu lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, shine yake musu. Duk inda kika je yana bin ki, wallahi yana kiftawa, yana ganin ki, motsin ki, komai. Abin da yake jira kawai umarni daga Rabbal Izzati, ya ce kwanan ki ya kare, ya signing contract, shikenan ya gama. Kowa kuma ki gani, daga kiyashi zuwa kwarkwasa zuwa sauro, duka mutum, aljan, in dai abu mai rai ne, idan sarakai yana jira kawai a masa umarni. Wannan kenan. Sannan sai ya ce masa wannan mesan da ya fasa kai ɗin nan, wannan mesan kabarinsa ne, yana jira shi ma ya ɗauka. Shi wannan reshen da ya faɗa yake motsin nan shine rayuwarsa, rayuwar kenan da aka ɗeba masa. Ɓeran nan da yake cinye itacen nan, wannan fari da baƙin, baƙin shine dare, yini shine wannan farin ɓeran. Ba su suke cinye mana rayuwa ba? Wannan zuman da ya ɗaga ido yana kallon ne ya shagala shine rayuwar duniya da ya ɗebe mu. Yanzu wata akan yau za ta je lalle ba ta yi azkar ɗin safe ba. Haka ne? Wata tun goman ƙarshen nan da kika gani, ki duba masallaci, goman farko za ki samu a ranakun farko zuwa 25, a 10 za ki ga masallaci ta cika dam. Daga 26 wata ba za ta zo sai 27, ta ce an ce a wurin ake ganin Lailatul Qadar, sai ta zo. Ita bata sani ba, wataƙila a 26 za ta mutu, wataƙila aikin 26 shine Allah zai karɓa, amma hali na ɗan adam an manta da shi, kawai sai ki zo 27. Idan kika zo 27, to 28, 29 in an sa za ki tabbara ki ga kowa kuma a masallaci ba. Haka muke yi ko? Ki duba irin halayyar mu, mun mai da Ramadan a cikin lokacin da Allah ya ba mu. Ramadan wata ne na sharan fage ma dukkan ayyukanmu. Ina faɗa, ina sake faɗa, duk lokacin da kike so ki san Allah ya karɓa ayyukanki a Ramadan, to shine duk banzan halin da kike ki daina shi. Duk abin da kike, in kika ga har zuciyanki ya natsu kin daina yi, to ki gode wa Allah, da ikon Allah Allah ya karɓa ayyukanki. Amma idan kika ga an gama Ramadan, kamar mutum ya je aikin haji ne, ki je aikin haji ki dawo, munanan halayen da kike da aka ce in Allah ya karɓa ayyukanki aikin haji za ki dawo kamar jaririya da aka haifa yau, babu zunubi. Ki zo ki dawo kuma ki ci gaba da aiki, kin sa akwai matsala. To haka azumi yake. Azumi Allah ne yake biyan ladan azumi da kansa, saboda ko wata irin ibada ce wanda kai kaɗai ka san tsakaninka da Ubangiji. Mun gane wannan? Allah shi kaɗai ne mahallicinki, ya san ki, ke kuma balil insana ala nafsi basira. Idan kina yi don Allah ne, kin fi kowa sani. In kina yi don riya ne, kin fi kowa sani. Wanda ya kamata mu gyara. An yi ibadu, an yi ibadu yanzu. Yanzu a cikin yaran da muke ciki, idan ba a mai da hankali ba, da Ramadan ɗin nan kuma wasu za su zubar. Sannan na kusa na lokacin ya wuce. Wannan Ramadan ɗin idan muna gani muna ce yanzu shekara ta hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, muka ce shekara 1446. Wa'annan da suka ce wannan Ramadan ya wuce na 1446 zai dawo? Abin da kika yi a wannan Ramadan ɗin sai dai ki ɗora ko ki rage. In Allah ya baki aron numfashi, ya wuce, ya wuce. Zai dawo? To ki sani ba zai dawo ba. Record ɗinki yana nan, wataƙila kina da cikin ƴantattun bayi, Allah ya sa muna ciki ya rabbul izzati. Wataƙila ba kya ciki, wataƙila azumin ki ma ba a karɓa ba saboda gulma, wataƙila wani abu. Wannan ya kamata ki focus, ki kaskantar da kanki. Ba kya son rai sa rai zaki kai next second na rayuwa. Ki san how important time is. Duk lokacin da ke gani, shi yasa kulli yaumin mu zauna mu yi wa 'ya'yanmu training akan abin da zai amfani da su. Ki yi amfani da lafiyarki tun kafin rashin lafiya ya zo. Na san wata wanda take gaya min, na same ta yanzu ta daina yin azumi, ba ta azumi. Ta gaya min, ta ce cikin ikon Allah tun tana shekara 11 take azumi. Amma yanzu kun gani, tace yanzu ne take duba faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya ya zo. Tace yanzu gashi nan kwata-kwata ba za ta iya yin awa 2 ba babu abinci, ba zai yiwu ba saboda ciwon da take yi. Awa 2 ba za ta iya yi ba. Muna ganewa? Ki yi amfani da daman da kika samu tun kafin rashin dama ya zo. Daman da kika samu yanzu, Allah ya baki lafiya, zaki iya sallah, zaki iya azumi, zaki dama ce. Wallahi dama ce. Mun gane? Ki yi amfani da ran da Allah ya baki tun kafin mutuwa ya zo. Wannan yana gama mana rayuwa lokaci ne. Mun gane wannan? Wannan lokaci ne. Lokacin da zaki nemi ilimi duka wannan ya kamata ki sani cewa lokaci ce. Amma idan kika zauna kika wasting Yau ba gashi mutane suna wasu ba, wasu ba a gidan giya suke karewa ba, wani ba a hotel yake karewa da zina ba, baya ma tunanin cewa, baya ma tunanin wani abu. Haka ne ko ba haka ba ne? Wata yanzu idan kika duba kika gani, duk wahala da kike sha a gidan aure da komai da kike, idan kika duba advantage da disadvantage din, wanne yafi yawa? Zaki zauna ki duba cewa ƴaƴan nan, ƴaƴan wata rana da ikon Allah, idan har Allah ya musu albarka, wata rana su ne masu lura da ke, tunda ƙarfin ki ya ƙare. Idan kika tsufa, zaki iya ne? Ba za ki iya ba. Amma tarbiyyar da kika ba su a lokacin da kike da ƙarfin ba su tarbiyyar, shi zai miki amfani kuma nan gaba. Idan kika ɓata su kuma, ke kika ɓata kanki, akwai wahala. So abin da ya kamata mu riƙa duba kenan, mahimmancin lokaci a rayuwa. It is very important. Baya taɓa dawowa. Muna ganewa? Baya taɓa dawowa har abadan abada. Lokaci abu ne mai tsada saboda abubuwa guda 10. Idan kika duba, lokaci yana da tsada ƙwarai da gaske saboda wasu abubuwa guda 10. Yana tunatar da mu tafiyar dare, dare raki da ranar naki, kuma yana tunatar da mu tafiyar duniya zuwa ga lahira. Duk lokacin da kika san kina tuna wannan, idan kika ga rana ya yanzu ki zauna fi, sai kiga gari ya waye fi. Yanzu dan Allah, ni dai tunda ake Ramadan ba taɓa ganin mai gudu irin wannan ba. Gudun abin tsoro wallahi. Gudun Ramadan ɗin nan abin tsoro. Da idan muka lura shekarun baya da suka gabata, yara ƙanana shekara 7, shekara 8 ba sa iya yin azumi, saboda yanayin azumin ma da tsayin azumin wani iri ne. Mun gane wannan? Quality azumin ma, kin san lokacin wallahi ba kowa yake iyawa ba. Haka ne ko? Amma yanzu kin ga yaro ɗan ƙarami sai ya miki azumi. Mun gane wannan? To ki duba ki gani yanzu cikin ikon Allah, dan a kawo mana wata bid'a ta masifa ma kuma, yanzu ki je ki ga abin da aka fara yi kuma a Ramadan, wani abin da aka kirkiro mana. Me aka kirkiro mana? Sai ki ga yan mata sun yi gang, wai ana wani iftar, wani iftar na tashin hankali. Ba a sallah fa, ba za a yi sallar magariba akan lokaci ba, ba za a yi isha'i akan lokaci ba. Sai a zo a sa wasu dogayen riguna haka baƙaƙe, sai a nuna a daddaura kai, a sa wannan. Idan aka sa, sai a sa irin su waƙar Laraba nan, ai ta su ta cin abinci kala kala, ana zaune a wurin ba sallah. Wani sabon buɗe baki da aka fara shi kuma, wannan shine ya sabon yayi da aka fara. Kin ga yanzu idan aka ci gaba da haka, at the end of it kin ga an kirkiro wata bid'a kuma da zai zo ya sami ibadan mu. Ke da ke cin abinci da iyalinki, a samu ayi buɗe baki, ana kaskantar da kai, zaki buɗe baki ki yi addu'a, ki roki Allah. An fito da wani kuma wani anko, yanzu za a sa wata doguwar riga a naɗa kai kuma a je a yi wani abu daban. Mun gane wannan? To shi duk lokacin da lokaci ya girma, kamar da faɗa, idan ya zo ba zai sake dawowa ba. Ya wuce, ya wuce, ya tafi, ya tafi, har abadan abada ba zai sake dawowa ba. Dole ki amfani da wannan lokacin, dole ki amfani da wannan lokacin. Wallahi wani lokacin an ce ma ki ma ba za ki sake ba. So lokaci kamar takobi yake, ba a wasa da shi. Muna ganewa? Wallahi ba a wasa da shi. Duk yadda za ki utilizing din wannan lokacin, ki samu albarkan da yake cikin wannan lokacin, ki rufa kanki asiri. Lokaci yana tunatar da mu falalar Allah a gare mu da yadda ya tsawaita mana rayuwa da kyautatawa a rayuwar mu. Wannan shi yake tunatar da mu. Duk lokacin da kika waye gari kika tashi, a lokacin da kika tashi kina tuna falalar Allah a gare mu. Allah subhanahu wataala ya halicce ki musulma. Da lokacin mu duba babu agogo, lokacin ai babu ni'iman agogo ko babu ni'iman agogo, ko ba haka ba? To amma dai za a duba, rana yana tunatar da mu ne lokacin yini, dare yana tunatar da mu wannan. Muna ganewa? Da rana akwai ayyukan da ake a rana. Wannan yana nuna miki lokacin da kike nan a rana. A cikin jikin ɗan adam ma akwai babban hanji, akwai ƙaramin hanji. Shi ƙaramin babban hanjin, babban hanji da muka sani, lokacin aikin shi da rana ne. Ƙaramin hanjin shi kuma sai da daddare yake aiki. Shi yasa masana medically, masana sai su gaya miki ga lokacin da ya kamata ki ci abinci, ga lokacin da bai kamata ki ci abinci ba, saboda shi wannan babban hanjin da rana yake aiki, shi kuma ko is fast, sorry, ƙaramin hanji ne yake aiki da rana, very sorry, ku yi haƙuri. Ƙaramin hanji ne yake aiki da rana, babban hanji shine yake aiki da daddare. Wannan babban hanjin shi kuma idan aka zo da daddare, misali aka zo da daddare za ki ci abinci. Idan kika ci abinci, first thing in the morning ake so mutum ya sha ruwan ɗumi. Duk inda bai nika abincin ba, bai narke ba, sai kiga shi kuma a lokacin kika sha ruwan ɗumi, sai ki je ki ga kin yi bayan gari, za ki ga yana fitowa da guntu guntun abinci. Duk wacce take haka za ki samu batta da basir. Mun gane? So abinci ma kenan a jikin ɗan adam ashe lokaci ne. Lokacin da zaki bacci, an ba da lokacin da zaki bacci. Muna ganewa? Idan lokacin baccin ya zo baki bacci ba, shi kuma wata cuta ce. Haka ne? Mun gane a rayuwar ɗan adam komi da lokaci, komi da lokacinsa. In lokacin ya a matsayin ki na ƴa mace, akwai lokacin da zaki fara haila, akwai lokacin da zai wuce, akwai lokacin da zai tsaya. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk abin da kika gani lokaci ne. So in kika samu opportunity a rayuwa, ba a zubar da shi. Shi yasa me zaki a rayuwa lokacin da kika zauna, Ki jika harshen ki da su istighfari, hailala, salatin Annabi, a maimakon kar ya tafi. Abinda zaki samu dai a rubuta miki lada, kar ki wuce shi. Muna ganewa? Kar ki zauna a ce a rayuwarki baki da aiki sai information ɗin gulma. Kar ki daura zauna a rayuwarki a ce ke rayuwarki kullum abin da kika sa a gaban ki kawai shine menene? Ki dinga ɗiba abin da ba da ƙarya da gaskiya da shari, ha'inci, zalunci, hasara, jini da kai, ya shirka, annamimanci da gori da rowa shine halinki. Wannan masifa ce. Mun gane wannan? Wannan masifa ce. In dai har kika zauna kina gane ke karan kanki, wallahi kika gane gyara dangantakar ki da Ubangiji, sai ki ji ki lafiyar ki kalau. Sai ki ji ni dai ina ta damuwa da zaman yarinya nan, wannan abu ya dame ni fa. To